Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Eh to, amma ranka ɗaya, zan wagga tambayar specifically zan dawo mu dubi. In ni dawo, tambayar da zan jefa ma has to do with duka abinda mutane ke jaya, babu policy guda da Yarima ya kawo wanda ya fail. All his policies are success. Me yasa bayan ya daga kuma policies ɗin nan suka mutu, kuma ba wanda ya kawo irin su? Zan dawo zan jefa ma wannan tambayar, za mu ɗauke su one by one, sai kai sharhi. All his policies an ce wa success. Mu je ba ma a ku yan jam'iyyar PDP, ana zargin a zahin adawa kuna sa ko yaushe ba ku bari mutanen ga su kulla alheri da sun yi da kun walwale. Idan ka saurari wani point of view da su 'yan Matawalle ka faɗi, da sun ka shigo 1999 sai da an ka bi su da baƙayya da internal da external, shari'a 57 ta da kamfen kawai, wanga ya bugu, wanga ya bugu. Maimakon ku taimaki gwamnati a aji siyasa, ku taho ku mara ma gwamnati baya a so a yi tsari, ko yaushe kuna kallon inda za ku dage gwamnati don a samu matsala ku a ci mulki. Ya kuke kallon illar da zahin adawa ka haihuwa ga ci gaban jiha irin Zamfara?
A dakta, kamin in ansa tambayar ka, zan koma ga in ɗan yi tsakure kaɗan game da dalilan da ya sa an kawo jihar Zamfara.
ga maganganun su
Na farko, Zamfarawa mutane ne wanda ba ragaye ba tun ana tsohon jihar Sokoto. An san mu da noma da kasuwanci. Kamin a yi creating Zamfara State, muna da manya-manyan kasuwanni waɗanda ba wai within Sokoto State ba, duk Najeriya an san su.
Irin Shinkafi.
Sannan akwai cibiyoyi waɗanda continuously sun zama business hub a kowane lokaci. Misali irin nan garin Gusau. Kamin creation na jihar Zamfara, duk wanda ke shigowa garin Gusau ya ɗan ratsa kasuwar daji, tsohuwar kasuwa ta Kantin daji, tsohuwar kasuwa da titin jirgin ƙasa, zai yarda cewa mutanen jihar Zamfara jajirtattu ne wajen kasuwanci.
Kantin daji ne ko?
Muna da kasuwar Mafara.
Ga ta Shinkafi, ga ta Gumi.
Ana noma, ana kasuwanci, ga Shinkafi da dai sauran manya-manyan kasuwanninmu wanda a lokacin muna tsohuwar jihar Sokoto duk nan cikin jihar Zamfara su. Abu na biyu, noma. An shaidi al'ummar jihar Zamfara da noma. Wannan shi yasa lokacin da aka zo aka yi creating Zamfara, slogan ɗinmu na fara ai "Farming is our pride."
Kamin a canza.
Yawwa, shine slogan ɗinmu. To saboda rashin riƙe noma ne. Dan yanzu is a shame yanzu Zamfara mu ce "Farming is our pride" yanzu.
Tunda importing abinci ake.
Tunda yanzu jihar Zamfara ko wa mu ba mu iya ciyar da kanmu. Abu na biyu, duk wannan sarƙaƙiya da jihar Zamfara take ciki, abu biyu ne ya jawo shi: political will da kuma policy implementation. Da aka zo gwamnan jihar na farko da muka je zo, gwamnan soja ne, Kanar Jibrin Bala Yakubu. Dukkaninmu nan ba za mu yi denying cewa tun kamin ya zo an ka haifar da siyasa
ga zuwan shi
cikin jihar Zamfara. Saboda ga wancan lokaci, ba zan so in kira sunaye ba, an ba shi mission na su wa'anga elders din namu kai ya saurare su. Mandate na farko kenan da an kawai shi, kada ya saurara ma elders na jihar Zamfara waɗanda sun kai fighting jihar Zamfara. Kaga tun daga nan an samu yawwa, an samu matsala.
an samu
Abu na biyu, da Allah ya kawo gwamnatin farar hula, har koyaushe ina ba da reference da late Kangiwa, da Allah ya ba shi gwamna jihar Sokoto. Kangiwa na zuwa ya nemi technocrat, aka zauna aka yi ma Sokoto plan, wanda har yanzu in ka shiga Sokoto State za ka ga ayyukan da Kangiwa yi, kuma har yanzu gwamnoninsu suna wasu ayyuka na wanda niyyar Shehu Kangiwa shi ya yi su. To mu Zamfara, very unfortunate, sai an ka samu matsala. Ga wannan lokaci gwamnan da ya fara zama gwamnan farar hula na jihar Zamfara, sai abin ya zo da abu biyu. Na farko ga adawa siyasa, na biyu ga kurciya. Da ko da Yarima ya hau gwamna, he was just 39.
Yeah, amma he was a permanent secretary. Ai ba ka ce permanent secretary kurciya.
Ai abin da kenan. Ai akwai dattijo mai halin yara.
Akwai yaro mai halin dattako. Wato da aka samu gwamnatin farar hula, da an tsaya an ka aza Zamfara bisa turba ta noma da kasuwanci. Because ba abin da ka sustaining gwamnati ya riƙe ta.
Da dai ka ce kasuwancin noma ai it was fundamental ga tenuwar farko.
A'a, ai tsaya ka ji. Ai noman ma Yanzu tsaya ka ji.
To.
Noman ma ai wancan lokacin zaɓe aka dinga yi. Abin da ake bayarwa
Duk da haka dai output ɗin da muka gani is significant.
Abin da ake bayarwa, wato da an tsaya an ba da shi ga waɗanda ya kamata a baya kai gare su. Ko kamin a yi jihar Zamfara muna da maye-mayen sarakunan noma jihar Zamfara. Kowa ya san su. Tun muna yara muna jin waƙar Ali na Mani.
Da irin waƙar Garba Dauda.
Da Garba Daura. Ka gane? To sai gwamnati maimakon ta bar su can su yi championing wannan cause ɗin, sai an ka ɗauko su an ka jawo su cikin gwamnati. Yanzu Garba Daura ko da an ka jawo shi an ka sawo shi cikin gwamnati, ai ka ga ya bar harkar noma. Allah ji kanshi da rahama. Amma da an bar shi matsayi ne na sarkin noma wancan zone ɗin, ya san manoman sun san shi, ya san su. To in gwamnati za ta yi amfani da shi, duk abin da ake son ya yi reaching ga manoma, grassroots manoma, zai kai. Aka dawo kasuwanci aka rusa. Dama abin da ke riƙe gwamnati economy. Duk abin da za ka yi yana cikin economy, education ne, agric ne, health ne, duka is economy. To rusa economy din sai ya jawo ita kanta gwamnatin sai ta jawo makanta burden, nauyi sai ya dawo gare ta. Da mai hita ya kasuwanci ne ya samu 100 ne, 200, 300, in marice ya koma gida. Yanzu ya gano cewa kamar yadda darakta ya ce, an jawo mutane an nuna musu ga inda za ka ci riba shekara guda cikin kwana guda. Sai mutane sun kai watsi da kasuwanci.
To yanzu muna da issues to discuss.
Sun kai watsi da
Now illar da zahin adawa ya haifar ga rashin samun ci gaban da ya kamata irin wadda kuka yi ku yan PDP.
So Ai ba adawa, ai adawa da muka we are on course ta gaskiya ce muka yi. Yaushe party zai zaɓe ka ka ci gwamnati ƙarƙashin party? Sul akwai bidiyon da ya mai girma gwamna ka rantsuwa da Allah ba zai ci amana PDP.
A to yanzu ita cikin ta cin amana ta ne.
Kwarai da gaske, politically.
Ah to, tambaya ce ai.
Politically ta cikin ta.
To kila kuma ga mai abin da ba daidai bai fita.
Yanzu abin da kenan dawowa ta APC me yayi kuma?
Eh, wannan zai ba da amsa.
Ka gane, ba wai party ba ne ko kuma a'a, mindset ne. It's from the mindset. In gwamna na son yayi abu, wa ya hana shi ya budget, wa ya hana shi ya implementing budget din shi?
Ku.
Da me an kai mishi ne? Gwamnati ta ba da award mun ka ce ba a yi. Ai abin gani da aka cewa Bahaushe ke ce ma laihi tudu ne. Kai ka danna naka ka hangi na wani. Shi su suna hangen adawa mu, su kuma ba su aikata komai. Yanzu ina na kalubalanci kwanakin baya na yi wannan magana, na yi throwing challenge cewa daga gwamna har council chairman kowa ya zai faɗa abin da ya yi just 2022 kawai. Shekarar ga ka faɗa mana budget ɗin da kai execute wanda ka ƙare. In akwai shi, ka faɗa ma duniya gashi abin da kai. Mu mun ka hana yi ba mu hana ba. Amma in ka tsaya ka diba wasu jihohi duk da adawa siyasa ya ake da yan Rufa'i da su Shehu Sani.
Shehu Sani.
Hita batun sai. In ka tsaya ma bai Abdulaziz Yari lokacin shi mi abba na adawa ba. 1/3 na adawa da aka Abdulaziz Yari ba a mata ita ba.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.